Daga ranar 15 zuwa 19 ga wannan wata na Fabrairu ake gudanar da taron tattauna batutu wanda suka shafi ƙasa a Jamhuriyar Nijar da kuma duba makomarta a nan gaba. Wasu daga cikin ayyukan da ke gaban mahalarta wannan taro sun ƙunshi yin dubi a game da ɗimbin matsalolin da Nijar ke fama da su, musamman a fagen siyasa, tsaro da kuma tattalin arziki baya ga shari'a, tare kuma da gabatar da shawarwari kan yadda za a aiwatar da su a nan gaba. To sai dai gagarumin aikin da ke gaban mahalarta wannan taro shine tsara yadda za a sake dawo da wannan ƙasa kan turbar dimokuraɗiyya, tare da fayyace tsawon lokacin da ya kamata a ɗauka ana riƙon ƙarya kafin gudanar da zaɓe, da kuma irin salon mulkin da ya dace Nijar ta yi amfani da shi a nan gaba. Wakilai 674 daga kowane ɓangare na al'umma ne ake sa ran za su halarci wannan taro, da suka hada da wakilan gwamnati da na jami'an tsaro da sarakunan gargajiya da kuma ƙungiyoyin ƙwadago da na addinai da ɓangaren fararen hula. Duk da cewa a hukumance an bayyana taron a matsayin na ƙasa wanda ke da wakilcin kowane ɓangare na al'umma, to sai dai babu ko ɗaya daga cikin jam'iyyun siyasar wannan ƙasa su kusan 170 da aka gayyata zuwa wannan taro. Haka zalika, 'yan Nijar mazauna ƙetare ba su samu gorin gayyata a wannan taro ba domin bayyana nasu matsayin ko kuma shawarwari ga wannan taro. Yayin da tuni wasu ƙungiyoyi suka yi fatali da wannan goron gayyata da aka aika musu, inda wasu ke cewa kujerun da aka basu a wannan taro sun yi kaɗan. A gefe guda, wasu ke cewa halartar su wannan taro baya da alfanu, saboda tuni waɗannan sojoji suka tsara abubuwan da suke son aiwatarwa bayan kammala shi.
RFI.